Ita sai na gaya mata me yasa wai 'yan uwanka da za a tada ku tare, iyayenku tare za su tada ku. A wasu sai ku ga ba su da consideration ma wasu. Bari ba ku example, kamar yanzu a ce an gama dafa abinci and an bar shi a tukunya, ko kuma an gama dafa abinci an sa a kula an kawo kan dining, ko an shigo da shi cikin gida. Akwai wani da shine farko na ɗiban abincin nan. Ya san kuma shine farko na ɗiba abincin nan, amma idan ya tashi ya je ɗiba ba zai yi tunanin abincin nan kila na mutum 10 ba ne ko na mutum 15 ba. A'a, kawai shi dai ta cikin shi zai yi, ya ɗiba abin da yake ya yi mishi daidai, ya kwashi nama. In nama 10 ne a ciki, zai kwashi kila nama 5 ya tafiyar shi. Ko kuma an aje wani abu da ku kun san cewa kai ne na farko na ɗauka, sai kawai ka ɗauka yadda ka ga dama ka tafi, babu tunanin cewa wasu kila ba su ɗauka ba. To wai me yasa mutane ke yin haka? Wanda kuma suke da halin nan, me yasa kuke yin haka? Kaman ko maybe yin wanka ma, wasu za ku ga an kunna hita, kila an ɗauke wuta, sai kawai su shiga, ba za su yi tunanin cewa ai kila mu biyar ne a cikin gidan nan, barin ɗan yi manejin ruwan nan, kada in ƙwace ruwan da sun shiga kawai suka yi wanka, shikenan sun karar da ruwan zafi na baya su karata. Na san mu sani me yasa kuke yin abin da kuke, ko me yasa kuke ganin mutane ke yin irin abubuwan nan? Sa kai baka yin wannan halin amma kuma shi yana yin wannan halin, ko kuma yasa ke baki yin wannan halin amma ita kuma tana yin wannan halin? Wani irin mutane ne suke da wannan halin? Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwar mu, mu nemi ilimin emotional intelligence, kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.